من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai. Tsira da aminci sun tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna sake jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda bisa yardarsa da amincewarsa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan rana mai albarka ta Juma'a, shugaban ranaku na mako baki ɗaya, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mana mu musulmi ta kasance mana idi a kowane mako. A wannan Juma'a da ta dace da 17 ga Ramadan a wannan shekara ta hijira 1447, daidai da 6 ne yau? Yawwa, 6 ne ga watan Maris, March kenan a kalandar ‘yan uwanmu masu karɓar albashi. Allah ya ji ƙan Sheikh Giro ya ce masu karɓa ta taga. Da ta taga ake karɓa ai, ta window ba. Lokacin da ake table payment. Amma ka ga yanzu alert ake turowa. Allah ya sa mu dace. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da bisa rahamarsa ya sake jaddada haɗuwarmu a yau. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa ya sada mu da alkhairai da suke cikin wannan yini na Juma'a mai albarka, waɗanda ake musu gafara da rahama, ake amsa addu'o'insu a wannan yini, Allah ya sada mu a cikinsu. Sannan wannan wata mai daraja na Ramadan da muke ciki, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da rahamarsa da ya saka mu cikin bayinsa da za su sami gafara da rahama da ‘yanci a wannan wata. Abin da zai jawo mana hasara a wannan wata, Allah ya tsare mana. Allah ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Na'am, arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Alhamdulillah, kamar yadda aka sani muna cikin tafsirin waɗannan ayoyi na Suratu Al-Muddathir. Kafin mu ci gaba, ina amfani da wannan dama wajen sake jawo hankalin ‘yan uwa, kamar yadda Sheikh Al-Murad yake faɗi a littafinsa Rawdatul Khutaba, cewa watan Ramadan ya ƙunshi wasu munasabat muhimmai da bai kamata musulmi ya manta su ba. Duk da cewa mu ba a yarje mana ba mu yi wata ibada da ba a samu ba. Misali, hadisin Muslim wanda Tariq bin Shihab aka rawaito daga gare shi, Bayahude ya faɗa wa Umar radiyallahu anhu a lokacin da Allah ya saukar da ayar suratu Al-Ma'ida ce ko al-yawma akmaltu lakum dinakum arama.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Tariq bin Shihab, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wani Bayahude ya sami Sayyidina Umar ya ce da shi da su Yahudu ne Allah ya saukar ma wannan aya, to da tabbas sun rinƙa yin bukukuwa don murnar saukar wannan aya. Saboda a cikin ayar nan, ɓangaren wannan aya a cikin suratul Ma'ida, Allah ya tabbatar cewa musuluncin nan da farko dai shine addinin da ya yarda a bauta masa ta hanyarta. Sannan ya tabbatar da cewa ya cika mana ni'ima. Da haka babu wata ni'ima da Allah zai wa ɗan adam musulmi a duniya sama da ni'imar musulunci. Idan ka waye gari ka kanka musulmi, to ka gode wa Allah. Wannan shine babban ni'imar da Allah zai yi ma. To da ya faɗa wa Umar wannan, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mahallin shahid, sai ya faɗa masa cewa mu kuwa musulmi, ya ce na san ranar da aka saukar da ayar nan da lokacin da aka saukar da ita. Yace muna Mina a hajjin ƙarshe da Annabi ya yi a shekara ta 10. Yace ranar Arafa. Kaga ya ce idi biyu ga Arafa, manzo Allah ya faɗa mana ranar Arafa idi ce, domin hadisi ne sahihi na Ibn Majah, yawmu Arafa wa yawmun nahar wa ayyamu tashriq iduna ahlul Islam. To kaga kwanaki nawa kenan? Biyar. Yawmu Arafa ɗaya, yawmun nahar, ayyamu tashriq su uku, iduna ahlul Islam. Yace ranar ta dace da idi biyu, ga idin Arafa ga idin Juma'a. Manzo Allah a hajjinsa na bankwana Arafa ta dace da ranar Juma'a. Yace to kaga idi biyu, ga idin Juma'a ga kuma na Arafa. Aka saukar da wannan ayar. Yace amma mu musulmi ba ma yin abu sai an samu. Shi yasa ba za mu riƙi wannan ranar ta zama ranar biki ba. Mahallin shahid shine Dr. Murad ya kawo wannan maganar, ya ce duk da mu musulmi ba a umarce mu ba da mu yi wani abu na biki da sunan murna na tunawa da ranar 17 ga watan Ramadan, amma rana ce da bai kamata ba musulmi ya manta da ita a tarihin musulunci. Ita ce ranar da Allah ya saka wa suna a Ƙur'ani Yawmul Furqan a Rama. Zaka tuno ayar?
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Wannan rana da muke ciki ta 17 ga Ramadan ita ce Allah ya kira Yawmul Furqan a cikin Alƙur'ani. Rana ce da aka yi yaƙin Badar. A ranar 17 ga Ramadan, hijira shekara ta 2 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a watan Ramadan aka yi wannan yaƙi. Kuma Allah ya kira shi Yawmul Furqan ne saboda a ranar ce aka raba tsakanin gari da abawa, zare da abawa. Allah ya bayyanar da gaskiya daga ƙarya. Aka tabbatar da izza na musulunci. Ku kalli yadda abin ya faru, tarihi ne sananne, duk da ƙarancin al'ummar musulmi a lokacin da kuma manufar fitowa Badar ɗin ba wai don yaƙi ba ne, amma duk da haka suna su 300 da ‘yan kaɗan, Allah ya ba su rinjaye a kan rundunar da ta wuce 1000.
Saboda me? Saboda Allah yana son lallai ya tabbatar da gaskiyar addinin musulunci. Saboda zaluncin ya yi yawa, kuma tunda manzo Allah bai fito da manufar yaƙi ba, amma sun nace sai an yi, to su gane cewa ba yawa ba ne, a'a, harkar ba ta yawa ba ce, nasarar a hannun Allah take. Wa man nasru illa min indillahi aziz hamid. Da haka nasara ta Allah ce, shi ke ba da ita. Da haka duk da sun ninka musulmi kusan sau uku, amma Allah ya ba da musulmi nasara a kansu. Suka kashe wajen mutum 70, kusan manyan ru'usul kufur gaba ɗaya a wannan yaƙin aka kashe su, jagororin kafirci. Sannan aka kama wajen mutum 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Ka duba ka ga adadinsu, to ka ga cewa wannan ya isa ka gane cewa ba yawa ba ne. Shi yasa Sayyidina Umar kullum yake faɗa wa sahabbai bayan wannan yaƙi cewa Allah Maɗaukaki yakan ba ku nasara ne ku al'ummar musulmi saboda ɗa'a da biyayya da kuke wa Allah. Ya ce amma duk ranar da kuka zama da ku da maƙiya Allah kuka yi daidai akan saɓon Allah, ya ce to sai Allah ya ba su galaba a kanku, don sun fi ku tanadi, sun fi ku shiri, kuma su kullum a cikin makirci suke. Kuma abubuwan da ke faruwa a duniya kaɗai ya isa ka gane gaskiyar wannan. Dr. Murad ya kawo wannan bayani, ya ce don ka gane cewa azumi yana karantar da jihadi ne da ibada. Musulmi sun fito a Ramadan a cikin tsananin zafin rana ga azumi, amma suka fito suka yi yaƙi kuma suka yi nasara. Wannan ya sa ka gane cewa azumi baya karantar da kasala da laƙwamanci da ragwanci. Saboda kaɗai kana azumi ka wuni kana bacci, kai ka ce abun nan ne kai akramakallahu, kai ba ruwa ba, kai ba ƙasa ba, kai ta bacci. Sannan da daddare kuma ka wuni kana shirme, ko ka kwana kana shirme. Akwai wanda in aka sha ruwa ya hau kan waya, to shine ƙiyamul laili ɗinsa, haka zai kai har asuba bai sani ba. Kaga wannan ba ƙaramin ɓata lokaci ba. Shine abin da Al-Hasan al-Basri ya ga wasu suna zama a majalisa a watan Ramadan, abin ya bashi mamaki. Ya ce a daidai lokacin da wasu suka riga suka yi nasara suka samu rahama, wasu kuma suka riga suka taɓe, sai ka zo kana dariya kana shirme a Ramadan. Saboda haka mun kawo wannan bayani ne a wannan gaɓa. Matakin farko, mu tunatar da juna muhimmancin wannan rana a wajen musulmi. Rana ce da ya kamata a rubuta ta da ruwan gold, bai kamata kuma musulmi ya manta ta ba. Rana ce da Allah ya tabbatar da nasara da izza wa musulunci da musulmi a lokacin da ake ɗaukan su su ne masu rauni, amma da ƙarancinsu Allah ya ba su nasara, don ya nuna cewa musulunci shine gaskiya kuma shine addinin Allah. Da haka ya zama dole a matsayinka na musulmi, idan ka wayi gari ka kanka musulmi, to ka ta gode wa Allah, saboda ya zaɓe ka ne ya yi ka musulmi, ba don ka fi kowa ba. Ƙila da yau kai ma kana can kana shirme, ko ba haka ba ne? Eh, kuma ya zaɓe ka ka zama musulmi, kuma alhamdulillah daidai gwargwado Ahlus sunna, kana ƙoƙarin zuwa wajen karatu, ko ba haka ba ne? Da yanzu kana wajen club a can, ko kana gidan ƙwallo, ko kana wajen shirme, amma sai ka haƙura ka zo ka yi karatu. To kaga wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala. In kuma rago ne kai, da kana can kana bacci. Ka san wani da ya sha ruwa in ya tuntsire a can, to shikenan, sai illa masha Allah. Allah ya sa mu dace. Sannan na biyu, a karantar da mu cewa azumi ba kasala yake karantarwa ba, ƙoƙari yake karantarwa da jihadi da ƙwazo da himma. Sahabban manzon Allah a watan Ramadan suka yi ghazwatu Badr al-Kubra, a watan Ramadan suka yi fathu Makka. Kaga wannan ya isa ka gane cewa azumi ba lokacin kasala ba ne da ragwanci. Muna roƙon Allah ya sa mu fi ƙarfin shaiɗan da zukatanmu, Mu yi abin da Allah ke so. Allah ya kare mu daga kasala da ragwanci da shirme, kuma Allah ya ƙara wa musulunci nasara da izza da ɗaukaka. Allah ya rusa kafirci da kafirai da duk wanda suke maƙiya addinin musulunci. Wannan musiba da ke faruwa a duniya, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshenta. Allah ya ba wa musulunci nasara. Allah subhanahu wa ta'ala, mun gabatar da bayani kashi na farko da na biyu akan waɗannan ayoyi cewa fa idza nuqira fin naqur. In ji Allah Maɗaukaki, idan aka yi busa a cikin ƙaho, wannan busa da za a yi ta biyu wadda mala'ika Jibril abin mala'ika Israfil alaihi salam zai gabatar. In ji Allah, fa zalika yawma'idhin yawmun asir. To lallai wannan rana da za a yi wannan busa ta biyu bayan an shekara 40 da yin ta farko, to rana ce da za ta kasance mai matuƙar tsanani. Ya sa ma ya kawo ta da nakira, tana da matuƙar tsanani da wahala. Alal kafirina ghairu yasir, in ji Allah, ba za ta kan kafirai wannan ranar ba ta da sauƙi. Muka ce wannan ƙarfafa zance ne dan Allah ya nuna cewa lallai kafirai ba za su ji daɗi a wannan ranar ba. Kuma na biyu, a gane cewa musiba ta alƙiyama hauhawa take yi ba ƙasa take yi. A duniya ne kullum idan ka shiga bala'i da musiba da jarrabawa sai a ta baka haƙuri, a ce ka yi haƙuri, insha Allahu fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Amma masifar lahira babu yusra a ciki, in dai akan kafiri ne, kullum ƙara lalacewa take. Shi yasa in masifar ta yi masifa, za su kira su ce ina ma Allah ya karɓi rayukansu. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون.
Za su kira Malik. Ya tabbata a sunnar Manzon Allah, Malik shine commander in chief, babban mala'ika wanda yake jagorancin rundunar mala'iku da suke tsaron jahannama. Eh, shine commander in chief na mala'iku, amma masu tsaron wuta. To kaga ai wannan babban commander ne. To kaga shi sunansa Allah ya faɗa, Maliku. Sauran su Jibril shi ma an faɗa, Mika'il, Israfil, duka a Ƙur'ani an tabbatar da su. Sunna ta tabbatar da aikin kowa. Amma wancan Azra'ilun naku shine ba mu san inda kuka samo shi. Wannan sunnar Hausawa ce. Ina jin su suka ƙirƙiri abunsu. Ka ji suna ma Azra'ilu, kai da ji ka san ba daɗi. Da ka nemi suna mara daɗi suka sa mala'ikan mutuwa. Shi kuma Allah ya sa masa sunansa, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum. Sunan da Allah ya bashi kenan, malakul maut. Amma mu sai muka ce Azra'ilu. Abin da zai baka mamaki shine mutane da ke ba su son mutuwa suna sa wa sunan ƴaƴansu Jibril ko Mika'ilu, amma baka taɓa jin Azra'ilu ba. Wani ba zai ɗan yi volunteer ya ɗan taimaka ba? Eh, in dai da gaske ne suna ne na gaskiya, ba sai a sa ba. Yanzu ko Mudathiru su Muzammilu da muke ta faɗa cewa ba suna Annabi ba ne, mutane suna daddagewa su saka. To shi ma wannan ɗin ai sai a dage wani ya ɗan taimaka ya sa wa yaron shi. Allah ya sa mu dace. Za su kira Malik, shugaban rundunar mala'iku masu tsaron jahannama, su ce ka gaya wa Allah a kashe mu a karɓi rayukanmu kawai, saboda masifa ta yi masifa. Kaga alal kafirina ghairu yasir. To sun manta ba mutuwa, ita ma mutuwar ta mutu. Eh, a lahira haka Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa mana, ita ma mutuwar kashe ta za a yi. Manzo Allah ya faɗa mana in ƴan aljanna suka shiga aljanna, ƴan wuta suka shiga wuta, waɗannan da aka ajiye a waiting room ɗin nan, ƴan suru laraf ɗin nan, ƴan tozon la'arafi ko, Wanda suka je lahira su da zunubinsu da ladansu mafi yawa malamai suka ce shine sun yi me? Sun yi daidai. Da haka sai a ɗan ajiye su a can na ɗan wani lokaci, daga baya su ma ƙarshe za a wuce da su aljanna. Manzo Allah ya faɗa mana a hadisi sahihi na Muslim, za a ɗauko mutuwar, za a mayar da ita a surar rago, a kira 'yan aljanna duka a nuna musu a ce ga mutuwar da kuke ta gudunta a duniya, wacce kuke tsoronta. Wani da ya ji an kira ta, ko wajen wa'azin ba zai sake zuwa ba. An ce ma wani ya ce wannan sallar kiyamar shi ba zai iya ta ba. Kiyama wato ƙiyamul laili ita ce kiyamar. Saboda su Malam Usman suna zura karatu da yawa, da haka sai ya transfer ya koma masallacin Alamtara kai. Shi ba zai iya kiyama ba. Yace za a nuna masu a ce ga mutuwar da kowa yake gudunta. Wallahi akwai wanda shi ko layin inda akwai maƙabarta bai wucewa saboda kar ma ya ga mutuwa. A nuno wa 'yan wuta, a nuna wa 'yan aljanna mutuwa. Annabi ya ce a nan tsakanin wuta da aljanna za a yanka mutuwa. Sai a ce mata su to kowa mutuwar ma ta mutu, don haka kowa ya dawwama babu fita. Ko 'yan aljanna khuludun bila khuruj, ko ma khuludun bila khuruj, kowa ya dawwama, mutuwar an kashe ta ba mutuwa. Haka sun ce kuma a kashe su, bayan mutuwar ita ma an kashe ta. Me dalilin da yasa suke nema a kashe su? Saboda tsanani da wahala. Ka tuna abin da Annabi ya faɗa mana cewa wanda ya fi kowa sauƙin azaba a jahannama shine kawunsa Abu Talib. Shine wanda Allah ya ba manzon Allah dama ya roƙe shi a masa sauƙi a cikin nau'ukan ceto guda takwas da Allah ya bashi. Manzon Allah ya ce za a ajiye shi ne a samar wutan jahannama, amma takalma biyu ne za a bashi na wuta ya saka a madadin azabarsa. Manzo Allah ya ce amma saboda masifa ƙwaƙwalwarsa ta farfasa take yi. Wanda ya fi kowa sauƙin azaba kenan fa manzo Allah ya ce shi ne na ƙarshe, bayan shi ba wanda azabarsa ya fi haka sauƙi. Amma takalmi biyu za a bashi na wuta, ƙwaƙwalwarsa tana tafasa saboda masifa. Shi yasa idan masifa ta yi masifa za su roƙi cewa Maliku ya gaya wa Allah a mutu kawai, a kashe su. Aka ce zai faɗa musu innakum makithun. Akwai ruwayoyin da suke nuna cewa in ma suka yi maganar kafin ma ya saurare su ma ya ba su wannan amsar, sai an wajen shekara 40 yana baza kafasitin mulkinsa. Yawwa, don su gane cewa abun ba mai sauƙi ba ne. Eh, wani kawai zai kalle su ya ce innakum, kawai ku wuce, ba wanda zai fita. An gama kenan, ba zai sake magana ba. Wannan yinin yana cike da masifa, in ji manzon Allah, kuma masifar hauhawa take ba ta yin ƙasa. Shi yasa Allah ya ce alal kafirina ghayru yasir. Amma manzon Allah ya tabbatar mana cewa muminai za su sami wannan yini da matuƙar sauƙi. To matsalar a nan ita ce, me yasa su muminai za ta yi musu sauƙi? Saboda Allah ya taimake su a duniya sun yi imani. Su ma waɗancan matsalar su shine rashin imani da ba su yi ba. To kuma alƙawari ne da Allah Maɗaukaki ya yi cewa duk wanda ya mutu babu imani, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Yasa a wannan hajjatul wada da Annabi ya yi, ya tura sahabbansa su Sayyidina Ali da su Bilal da wasu cikin sahabbai su bi kowane lungu a cikin Mina su faɗa wa mutane cewa la yadkhulul jannata illa mu'min. Wallahi ko musulmi ne kai, in ka sake kai aiki na kafirci ba za ka shiga aljanna ba. Saboda Allah bai yi aljanna don kafiri ba. Shi Yasa manzo Allah ya ce in ka zo wucewa ko kabari ne na kafiri ka gani, fa bashirhu bin nar. Saboda alƙawarin Allah ne, ba wanda zai mutu ba da imani ba kuma ya shiga aljanna. So su abin da ya ceci musulmi shine sun yi imani da Allah. Bayan imani sun bi bayansa da ayyuka na ƙwarai da Allah yake so. Yasa malamai suka ce babban abin da zai taimaka maka na farko, ka kalli misali suratu al-asr arama, sai mu alaƙanta shi da waɗancan ayoyi na suratul layl, sai mu buga alaƙar da mu kalli alaƙar da ke tsakani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa da Allah bai saukar wa musulmi ba da kowace sura sai wannan kaɗai ta ishe su. Allah ya fara rantsuwa da lokaci, saboda duk ɗan adam yana rayuwa ne a wani ɓangare na lokaci, kuma Allah sai ya tambaye mu akan lokaci. Haka ne ko ba haka ba? Wasu suka ce sallar la'asar, in ma la'asar ɗin daidai lokaci ne. Ɗan adam bai da wani abu ya fi muhimmanci a rayuwarsa sama da lokaci. Yabna adam innama anta ayyamun majmu'a, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'd. Matsayinka kamar wasu dunkulallun kwanaki ne da aka ture wuri guda. Duk ranar da aka wayi gari rana ta fito ta faɗi, an ɗebe wani abu a cikin rayuwa. Da haka kullum cirewa ake yi, kullum cirewa ake yi. Kuma mun sani duk abin da cire shi ake yi ba a ƙarawa, wata rana ƙarewa zai yi. Da haka ko shekara 1000 za ka yi, wata rana dai sai an wayi gari an ce babu kai. Shi yasa ɗan adam baya wasa da lokacinsa. Saboda me? Saboda ya san cewa lokacin shi ne shi. Imam Ibn al-Qayyim yake cewa wasa da lokaci a shari'a daidai yake da mutum ya kashe kansa, daidai yake da ka yi committing suicide. Yace domin kowane second ka ɓata a lokacinka, ka ɓata rayuwarka ce. Saboda haka su malaman shari'a shi yasa suke fassara lokaci da cewa al-waqtu huwa al-haya. Lokaci shine rayuwa, time is life, haka suke cewa. To amma kaga shi bature da ɗan duniya, tunda su materialistic ne, sai su ce ma time is money. Tunda su ƴan duniya ne, abin da ya dame su kuɗi ne ko da son abin duniya, sai su gaya ma time is money. Amma mu a musulunci time is life. Saboda ko mutum mutuwa cewa ake yayi shekara kaza a duniya, ko ba haka ba ne? Wannan shekarun meye su? Lokaci. Da haka kai gaba ɗayanka lokaci. Da haka ɓata lokaci a musulunci daidai yake da kisan kai. Shi yasa sai Allah ya fara rantsuwa da lokaci dan ya faɗa ma muhimmancin lokaci. Imam Ibn Qayyim a cikin At-Tibyan muqaddimarsa ya fara da cewa iqsamuhu ta'ala bi ba'd al-makhluqat dalilun ala annahu min azim ayati. In ka ji Allah ya rantse da wata halitta, to ka tsaya tsaf ka kalli abu, yana da matuƙar muhimmanci. Allah baya rantsuwa da abin da bai da muhimmanci. Allah ya ce innal insana lafi khusr. Jinsin ɗan adam baki ɗaya suna cikin hasara. Kaga hasara ai shine halaka da taɓewa. Sai Allah ya cire wasu, ya ce wanda suka siffantu da wannan siffar su kaɗai su ne wanda ba masu hasara ba. Su ne waɗanda za su je lahira ba za su fuskanci matsala da tsanani ba. Illal ladhina amanu. Kaga matsalar farko shine imani. Sai an samu imani, ingantaccen imani. Na biyu, wa amilus salihat, a samu aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma shine aikin da ya cika ƙa'ida guda biyu, ikhlasi da mutaba'a. Duk aikin da bai cika wannan ƙa'idar ba, ba aikin ƙwarai ba ne.
Komai kyansa kuma komai yawansa. Dole ya zama an yi shi ne don Allah, don neman yardan Allah, kuma ya dace da sunnar Manzon Allah da karantarwarsa. Shine aiki na ƙwarai a musulunci. Sannan sai Allah ya faɗi wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Akwai wasilci da gaskiya da kuma haƙuri. Mu yi magana akan wali rabbika fasbir, ko? Haƙuri kusan shine rabin addini. Wannan imanin da ayyuka na ƙwaran duka ba za su yi ba, ba za su yiwu ba sai an yi haƙurin. Saboda ka doge akan addini, Annabi ya faɗa mana za a kai lokacin da riƙe addinin ma da imanin in ba ka yi da gaske ba wallahi ba za ka iya ba. Saboda fitintinu na rayuwa da matsaloli na rayuwa. Kana gani in baka jure ba sai ka faɗa wa haram, sai ka faɗa wa halaka. Saboda me? Saboda al'amura sun riga sun zama yadda suka zama. To sai shaiɗan ya faɗa ma cewa in fa baka haɗa da ɗan cuwa-cuwan nan da ƙarya-ƙaryan nan da wasu abubuwa na rashin gaskiya ba fa, za a yi babu kai. Haka dole sai ka jure ka yi haƙuri. Ɗan kasuwa ne kai, dole ka yi haƙuri. Riba kaɗan da zai samu ka haƙura da shi. Kai ma ma'aikaci haka. Kowa dole sai ya rage buri mai yawa. Ya yi haƙuri da rayuwa yadda ya same ta. Ibadar ma ba za ta yiwu ba sai ka yi haƙuri. Sai ka jure. In ba haka ba, kana ji kana gani za a kira sallah ba za ka iya tashi ka yi sallar ba. Kuma kai ka sani sallar nan, hatta azumin nan da muke yi, idan sallar nan ba ta karɓu ba, azumin ma ba zai amfani ba. Saboda shi ne foundation, shi ne ginshiƙi, shi ne asasi. Ba a gini akan abin nan, dole sai an samu abin nan solid foundation. To babu sallah yanzu, shi yasa za ka ga ka sha mamaki ka ga wani shi yana azumin ma bai sallah. Saboda ƙarfin hali. Wallahi tallahi ƙarfin hali mutum ka yi azumi amma ba za ka yi sallah ba. Ga wannan ai akwai mara saiti ko? Wani kuma in ka ga ya yi sallar to a watan Ramadan ne. Ana gama Ramadan to dama Ubangijin da yake bauta na Ramadan ne. Ana kammala Ramadan, sadaqallahu alazim, shi da sallah sun ban kwana kenan. Da haka idan kana son ka samu sauƙi kuma Allah ya sauƙaƙa maka hanyar ka aikata alherin nan don ka samu sauƙi a lahira, to ka bi Allah. Shine bayan da malamai suke yi misali a arama ayoyin suratul Layl, sai mu alaƙanta su da wannan. Fa amma man a'ta wattaqa.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
In ka ga Allah ya taimaka ma a matsayinka na musulmi, ayyukan alkhairi ba sa maka wahala, wallahi ka gode ma Allah, saboda zaɓi ne na Allah da kuma taimakon Allah. Kuma abin da yake taimaka ma shine gwargwadon hali kana ƙoƙarin bin Allah. Idan ka dage kana ƙoƙarin kwatanta bin Allah, to shi kuma Allah sai ya saka ma wajen sauƙaƙe ma ayyukan alkhairi, ka ji ba sa maka wahala. Saboda idan Allah ya sauƙaƙe maka ayyukan alkhairi a duniya, to shine dalilin samun sauƙi a lahira. Shi yasa Allah ya ce fa amma man a'ta wattaqa. A'ta, abin da Allah ya ce ka bayar ka bayar, ba lallai sai infaki ba. Shi yasa suka ce da ya haɗa a'ta, bayarwa, duk abin da yake na umarni kai ƙoƙarin aiwatarwa, wattaqa, abin da yake na haramun kai ƙoƙarin kiyayewa. Duba attaqwa asali daga alwiqaya ce. Kai ƙoƙari ka saka wani shamaki tsakaninka da fushin Allah. To kuma babban abin da yake jefa ɗan adam a fushin Allah shine saɓon Allah. To kuma babban abin da zai taimaka ma shine ka kiyaye abubuwan da Allah baya so.
To sai Allah ya ce wanda ya yi abin da Allah ke so, ya ba da na bayarwa, in zakka ce, in sadaka ce na wajibi da na sunna, in sallah ce, in ma duk abin da Allah ya ce a yi, ƙoƙarin aiwatarwa. Sannan na biyu, wattaqa, yayi ƙoƙarin kiyaye abin da Allah ya hana, abubuwan da Allah baya so yayi ƙoƙari ya kiyaye su. Wa saddaqa bil husna, ya gaskata al husna. Al husna ko dai sakamakon Allah da ya alƙawari ma wanda suka kiyaye dokokinsa, ko kuma aljanna, saboda Allah ya ce lillazina ahsanul husna, masu imani Allah zai ba su alhusna. Alhusna a nan aljanna ce, wa ziyada kuma shine ganin Allah. Sai manzo Allah ya ce wannan ganin Allah ya mafi aljannar daɗi.
Allahu akbar.
To in ka gaskata cewa duk wanda ya bi Allah akwai sakamako, ka yarda da wannan, kaga yarda da sakamakon Allah. Mun karanta a baya cikin maganganun Ibn al-Qayyim, sanin wannan sakamakon da yarda da shi, shi yake encouraging naka wajen in aikin alheri ne ka dage ka yi, in kuma na sharri ne ka yi, ka kauce masa. Saboda me? Ka san duk abin da yake alkhairi ne akwai wani benefit a ciki, duk abin da sharri ne aka hana akwai masifa a ciki. Sannan in ƙaddara ce za ka jure, saboda ka san nan ma akwai wani alkhairi da albarka da Allah ya saka a ciki. Ka yarda da wannan sai ka bi Allah, sai Allah ya ce fasanuyassiruhu lil yusra. Ƙoƙarin biyayya wa Allah da bin dokokinsa sai ya sa Allah ya sauƙaƙe maka yin ayyukan alkhairi, wadda wannan samun sauƙi na yin aikin alheri shi zai samar maka da sauƙi a lahira. Wannan ita ce munasabar, domin in kai sa'a Allah ya sauƙaƙe maka alheri, ya zama baka jin wahala, da an kira sallah zaka tashi, da an ce a taimaka baka jin nauyi, duk abin da ya zo na aikin alheri da sauri kake yi, baka yin at-taswif, to ka gode ma Allah. Zaɓi ne na Allah kuma taimakon Allah ne ya maka don ya sauƙaƙe maka samun hanya da zaka tara alheri mai yawa don ka samu mai sauƙi a lahira. Ya ce wa amma man bakhila wastaghna, amma idan ka yi rowa da abin da Allah ya baka, ka wadatu da kanka, ka ɗauka cewa kai kana da enough, baka buƙatar komai a wajen kowa. Wa kazzaba bil husna, kaga idan ka ƙi ka bi Allah a abin da Allah ke so, ko da lisanul maqal ɗinka baka nuna ka ƙaryata sakamakon Allah ba, lisanu haluka yana tabbatar da wannan. Domin in ka ƙi ka bi Allah ko ka ƙi ka yi aikin Allah, by implication me kake so ka nuna wa Allah? Baka yarda ba da abin da ya ce zai baka, shi yasa kai ma ka hana naka. Ka manta cewa da kai da naka duk kayan Allah ne, kuma in ya ga dama zai ƙwace nakan ya ba wani wanda zai yi ɗin. Sai Allah ya ce fasanuyassiruhu lil usra. Malamai suka ce wannan ma'ana sai Allah ya hana ka yin aikin alheri, sai ka ga yin alheri yana maka wahala. Me dalili? Saboda baka bi Allah ba, baka yarda da sakamakon Allah ba. To rashin yarda da sakamakon Allah da yin biyayya ga dokokin Allah yakan sa ɗan adam ya samu wahala wajen aikata aikin alheri. Ka kalli sharhin da Sheikh As-Sa'di yayi a littafinsa Al-Qawaidul Hisan dangane da wannan mas'ala. To kuma idan alheri yana ma wahala, to ka faɗa mun ya za ka je lahira kuma ba za ka sha wahala ba. Ai wanda ya samu sauƙin yin alheri a duniya, ya samu sauƙin bin Allah saboda ya yarda da Allah, ya yi abin da Allah ke so, kuma abin da yake ingiza mutum shine imanin nan. Saboda Annabi ya faɗa mana imani yana tsufa, yana yin tsatsa, kuma yana ma lalacewa. Ya yi rauni, ya tsufa, ya yi tsatsa. Idan imaninka ya riga ya samu matsala, ba yadda za a yi ka samu mai karsashi da ƙwarin gwiwa na yin aikin alheri. To kuma duk mutumin da aka riga aka hana shi yin alheri a duniya, wallahi a lahira sai ya fuskanci matsala. Wannan ko shakka babu. Saboda wanda ya je lahira ma da tulin alheri, Sai ya yi tunanin cewa da ya yi sama da wannan, to balle kuma wanda bai yi ba ma, ko ya yi ‘yan kaɗan. Saboda haka bayin Allah, mafitar ita ce mu dage wajen yin aikin alkhairi. To kuma duka wannan zai samu ne idan muka nemi taimakon Allah da agajin Allah kuma muka kyautata niyya. Allah yakan kalli zuciyar ɗan adam. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa inna Allaha
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Sannan Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
Wa ma tasha'una.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
To matsalar ita ce dole ka kyautata niyya, ka ƙudurta cewa kana son ka yi alkhairi. Idan aka samu wannan ƙudurin, sai kuma ka roƙi Allah. Saboda wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ko da ka so ka yi ɗin, sai in Allah ya taimake ka. Da haka shi yasa Annabi ya koya mana addu'o'i da yawa. Ka roƙi Allah taimako, Allahumma hdini wa saddidni, Allahumma inna as'aluka al-huda was-sadad, Allahumma thabbitni waj'alni hadiyan mahdiya. Ka roƙi Allah, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Da haka sai ka nemi taimakon Allah, saboda zuciyar nan wadda nan ne maddatul hidaya. Dama alhadi shine Allah, wa maddatul hidaya ita ce zuciya. Sai an shiryar da zuciyar ce sannan kake samun daman kai abu. To kuma mai shiryar da zuciyar shine Allah. Saboda zuciya ita ce idza salahat salaha al-jasadu kullu wa idza fasadat fasada al-jasadu kullu. Annabi kuma ya faɗa mana zuciyar bayi duka suna tsakanin yatsu biyu ne na Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Da haka ka roƙi Allah ya gyara zuciyarka, ya shiryar da kai, saboda ka samu sauƙin yin ayyukan alkhairi a duniya, ka samu wahala wajen aikata sharri. Ya zama sharri yana maka wahala, alkhairi yana ma sauƙi. Sheikh Al-Munajjid a cikin littafinsa Zahiratu Da'fil Iman yake cewa duk inda kaga alkhairi yana ma sauƙi, sharri yana ma wahala, alama ce cewa imaninka mai kyau. Amma duk mutumin da kaga sharri yana masa sauƙi, alheri yana masa wahala, to wallahi imaninsa bai da kyau. Ka je ka nemi yadda zaka gyara imaninka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya ba mu iko mu gyara imanin. Allah ya sauƙaƙa mana aikin alkhairi don mu samu sauƙi a lahira. Allah ya hana mu aikata sharri don mu samu sauƙi a lahira. Allah ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da rahamarsa ya gafarta zunubanmu, ya yafe kurakuranmu, ya ƙara wa musulunci daraja da ɗaukaka da nasara. Allah Maɗaukaki muna roƙonsa da rahamarsa ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya saka mu cikin bayinsa da za su samu gafara da rahama da ‘yanci a wannan wata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.